Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A barkanmu dai, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon inda zan yi bayani akan NFT da kuma NFT, yadda ake claiming NFT na Cristiano Ronaldo da Binance ta yi launching. A kamar yadda na yi status ne a jiya, na ga mutane suna ɗan tambaya na sosai akan shi wannan NFT ɗin, ya yake kuma ta ya za a iya sayan shi. To da farko dai wasu already mun riga da mun san NFT, mun san mene ne su kuma mun san ya suke aiki, amma kuma wasu mu da yawa ba su san mene NFT ba kuma ba su san ya yake aiki ba. To kamar yadda muka sani, NFT ya za mu iya kiransa kamar wani digital asset ne wanda abbreviation ne wanda yake nufin non-fungible tokens, wato kai kaɗai kake da mallaki a kansa. NFT ne wanda already suna running ne a saman blockchain. Kamar yadda muka sani, hotuna ne zaka ga
Muke da kasida za mu sanar.
Faɗa ta ma'aiki za mu isar da awa muka yo don gyara ƙasa.
Ya Allah Ar-Rahman Rahim, mai mulkin can sama har da ƙasar. Yayi ni, yayo ka, yayo su, yayo mana dukka iyaye har da diyar. Ya sanya biyayya dole iyaye in har mun iya samu wutar. Daga sallah mun bi ma'aiki sai ku iyaye dam ga katar. To ni ma Abdul H na bi su kawai mu tafi dodar.
Ka fara tura Smart Chain BNB kenan a cikin Trust Wallet. Idan a Trust Wallet zaka siya, sana sai ka sayi wannan coins ɗin da zaka siya. To su ma NFT haka suke, za mu iya kiransa su ma kaman coins ne, ana yin trading ɗinsu. Kamar yadda muka sani, yanzu za mu iya shiga kasuwar NFT kamar cikin Binance. Bayan wannan kasuwar da muka sani ta coins already, to akwai kasuwar NFT a cikin Binance. Idan muka danna nan mu, kamar yadda kuke gani, idan muka danna mu, zaka iya zuwa nan ka shiga ina NFT suke. Za ka shiga ga Binance NFT nan, sai ka danna. Kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin kasuwa ta Binance NFT. Waɗannan duka mutane ne waɗanda suke saye da hada-hada na saidawa. Saboda haka wannan shine yadda kasuwar take. Idan muka shiga a bari mu ga NFTs nan, za mu ga yadda irin kasuwar take, yadda za ka shiga kai ta ganin hotuna ga su nan, kuma duk wanda kake so za ka sanya kuɗi ka siya. Waɗannan NFTs ɗin suna tsare sosai kuma suna tashin goron zabo, tashi na ban mamaki. Yadda kuke gani, wannan dai shine wanda yake tashi yanzu a cikin Binance. Kamar yadda kuke gani, a bari mu shiga wata kasuwa kamar irin Trust Wallet, akwai NFT a ciki. Kamar yadda kuke gani, in muka yi searching OpenSea, kasuwa ce ta NFT OpenSea. Ok, ga mata nan, za mu iya buɗe ta haka. Kamar yadda kuke gani, already idan ina da Ethereum nan, na yi connecting ɗin wallet ɗina. In ma ina so in sai NFT ne wanda yake akan BNB Smart Chain, to zan fara turo BNB a cikin Trust Wallet ɗita, sai in zo nan sai in taɓa. To duk NFTs ɗin da za a bani NFTs ne waɗanda suke kan Binance blockchain. To kamar da ke gani, nan da Ethereum ne. Kun ga wannan NFTs ɗin, kamar da kuke gani, kamar wannan NFT ne wanda zaka saye shi da Ethereum 165. Ethereum, mu ɗauka Ethereum da 1 miliyan 1 yake, to kaga wannan zaka saye shi miliyan 120. Suna da tsada fa, amma akwai masu sauƙi wanda zaka shiga. Kamar yadda kuke, wannan duk su ne hotuna ne wanda ake saida. Kamar aka ce kwanaki akwai wanda ya snapping ɗin hoton passport na wani shugaban ƙasa America, kuma ya zo ya saida shi da kuɗaɗe masu tsada NFT. Kamar akwai wanda ya ɗauki hoton wani babban mawaƙi ya zo ya saida shi a NFT. To kamar da kuke gani, NFT abubuwa abu ne wanda yake tsari ne na Web 3.0, kuma a nan gaba za su zama da su ake amfani. Nan duk wannan bayanin ni kaina ba zan iya muku cikakken bayani akan NFT ba, saboda wata duniya ce daban wadda ake so a ƙirƙira. A wanda kuke gani, bari mu gani kamar Roqqu, na ga su ma sun yi launching NFT marketplace. Bari mu ga, in ka zo nan sai ka shiga ga NFT ɗinsu nan. Kamar yadda kuke gani, wayannan duk NFTs ne, ga su nan. Wannan kun ga wayannan masu ɗan sauƙi ma ne, tunda na ga wani, kamar yadda kuke gani, kun ga wannan zaka sayi shi da dala 11, 0.01 Ethereum wannan. To wayannan duk NFTs ne, duk hotuna ne waɗanda duk in ka siya, to kai kaɗai kake da wannan mallakin wannan hoton, babu kuma wani wanda zai iya. In kana so ka yi listing ɗin shi, in kana so ma ka yi delisting ɗin shi. Kamar yadda kuke gani a cikin Trust Wallet ɗina, idan na zo nan, Idan na zo nan haka a setting NFT, kun ga wannan shine NFT ɗin da ke gare ni. Kuma wannan already yana iya tashi ko da yaushe, zan iya sayar da abuna da nake so. Wa'annan dukan su NFT ne wa'anda kuɗi na sanya na saye su nake ajiye da su. Wannan shine yadda NFT yake a takaice kenan. Idan kana son ƙarin bayani akan NFT, kawai zaka iya shiga irin ko irin YouTube haka, saboda a cikin YouTube ne ana ake samun cikakken bayanin komai. Zaka ga mutane da dama, kowa ya yi bidiyo ya dora a channel ɗin shi da iya fahimtar shi da kuma yadda irin salon bayanin shi. Kana iya tambaya "What is an NFT?" Zaka ga bayanai akan su, wanda abu ne duniya ce guda ta metaverse, wanda idan web 3.0 ta yi ƙarfi sosai, to insha Allah zaka ga idan ma baka san wa'annan abubuwan ba tun yanzu, it's better time. Gaskiya ina ba da shawara ka tsaya ka fahimci menene wa'annan NFT ɗin nan, saboda gaskiya nan gaba za su yi dominating duniyar gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, NFTs ne ga sunan dai da dama. Kamar yadda kuke gani, akwai videos, zan dan saya muku ƙarshen bidiyon nan, zan dan saya muku bidiyon wani bawan Allah wanda shi ma sila arzikin shi kenan ta wannan NFTs ɗin nan, wanda su ma kusan suka bunƙasa abin. To wannan dai shine a takaice. To shi kuma wannan Binance NFT ɗin nan, kamar yadda muka sani, ana yin airdrop na coins. Idan za a saida, za a dan ɗibi wani kaso a ce wannan coins din za a dan bada shi airdrop, saboda idan mutane sun ji daɗi sai su saya. To a cikin Binance an yi launching wannan Cristiano Ronaldo NFT, kamar yadda za a ce kila akwai an yi coins na wata ƙasa ko na wani ko wani abu ne daban. To shi ma wannan project ne wanda yake na Ronaldo NFT. To saboda haka fans ɗin Ronaldo, saboda abu ne wanda ake in kana so kai abu wanda mutane za su ji hankali, sai ka samu wani sananne sai ka sanya. To wannan dai shine yadda yake. To idan kana so kai claiming wannan NFT din, farko dole sai new user, waɗanda sabbin rijista ne a ciki. To da kayi rijista, ka tabbata ka gama verification, sai ka zo nan saman dashboard din nan nasu haka, sai ka ja ka wuce, ka wuce, ka wuce haka. Registration din ba shi da wahala, sai ka danna. Registration din Binance ba shi da wahala. Da ka danna link, zan sanya muku link a description idan baka yi ba kenan, ko kuma a status ɗina, sai ka diba. Akwai namba ta a description, idan kana so sai ka yi min magana ta WhatsApp. To kamar yadda kuke gani, za ka iya dibawa. Idan ka tabbatar ka yi rijista, ka gama, ka yi verification, kana iya amfani da BVN wurin verification. Already mun saba da KYC, yadda process na KYC yake. To idan ka zo nan cikin, kamar da kuke gani, saura kwana 29 a gama wannan raba shi. Idan na zo zan claiming, ni ba new user bane ba, za su ce min only new user. Amma idan kai sabo ne, zaka ga an baka shi kamar haka. Ga wannan dan hoton da kuke gani a sama. To wannan shine yadda zaka ga an baka shi. Idan kuma already baka claim ba, zaka zo ka danna nan claim. Da ka danna claim, in dai kai sabo ne, to zaka ga an dan baka wani dan hoto. In dai ka gan shi an baka shi. To kun gani da ana ce man dole sai new user. To saboda haka ni ba zan ban san da zan in gwada muku shi ba. Amma idan dai ka zo kai lafiya da za ga an baka dan hoto ne, shikenan, sai ka bar shi. Duk sanda ya daraja, kaman kwanaki akwai mystery box da aka rarraba mu, wanda yanzu ya kai ina jin kusan $23. Sai dai har yanzu waɗanda aka yi airdrop ɗin su ba su abin gannan ba, ba a fara saida su ba. Sai dai waɗanda suka siya tun a lokacin sun samu riba sosai, in suna so za su iya saida. To kai ma wanda yake ba new users ba, sai dai ka zo ka siya idan kana so. Sai dai ka zo ka shiga cikin NFT marketplace ɗin nan ciki, sai ka zo sai ka je can gurin shi ka fara sayan smart chain, ko kuma ka aje BUSD. BUSD ita ce wadda take stable coin ne na abin gannan na Binance. To saboda haka sai ka shigo cikin marketplace ɗin nan, kamar da ke gani, ga buy nan gurin, sai ka zo ka danna kai buy ɗin shi, ka siya ko na nawa kake so. Wannan shine yadda zaka sayi wannan NFT din nan. To dan Allah, idan wannan ne zuwan ka channel ɗina na farko, ka taimaka ka danna man subscribing domin samun sabbin update akan wanda suka shafi cryptocurrency, forex trading da kuma sauran platform. Haka kai ma idan kana da wata tambaya, abin mai muhimmanci, kana iya yi min magana ta WhatsApp, zan iya yi maka bidiyo naka na kanka. Wannan shine amfanin yi min subscribing. Duk sanda kake so zaka iya yi min magana domin in ne maka bidiyo wanda kake so. Wannan shine a takaice. Nagode, nagode sosai. Sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon.
So I am back again with another video about my friend Ben because he's going full crazy. He spent over $1 million to buy images on the internet.
Hi, I'm Ben. I bought this image for $20,000. One month later, it's now worth $40,000. The world is insane, I am insane, and in the next 5 minutes, I will make you insane too.
What? Come, come, come see this, come see this. This is all the art pieces that you have. And all these pictures on the internet are worth 1.5 millions today. And yesterday, They were worth 1.2 million. Ben is the craziest guy I know. He left Harvard after one semester. He got married after one date. He lived in a van even when he was a millionaire. He chased down people who stole his car and sent them to jail. And after going on a trip with me to Japan, he fell in love and got married with my Japanese friend, Mai.
Hi, my name is Mai. Ben and I fell in love. Together, we are starting a company.
So this is the crazy part. Both of them learned how to code and quit their jobs to make millions of dollars from NFTs. Okay, before we go any further, NFTs are a revolution. I did not understand them at first. What is an NFT? What is crypto? Why is this picture worth millions of dollars? After spending 1 week talking to Ben, I finally understand and I'm finally excited about the power of NFTs. And I convinced Ben to actually make a course about it and teach others what he taught me. And he said yes. So only on Nas Academy, Ben is teaching how to master NFTs just like he did. And I'm very excited about that course because I was student number 1. So the class is closing soon. Get ready, grab a seat, and you're gonna go insane. Okay, back to the video. So Mai and Ben realized that NFTs are gonna be big. Why?
Because for the first time in the history of humanity, you can now own things on the internet.
To put it simply, this video you're watching, even though I made it, I don't own it. Facebook, YouTube, and Instagram own it. Actually, if you download it, you can own it too. But if I turn it into an NFT, I and only I can own it forever. This is why NFTs are a technological revolution. This is why Ben bought this Squiggle NFT for $30,000. This is why he bought this frog for $2,000, which is now worth more than a Tesla. So you can buy a Tesla with that.
I could buy a Tesla with that. Maybe a used one at this point. But at some point, this actually went all the way up to 8 ETH, and so it's worth over $30,000.
And then he bought this, the most expensive NFT collection called CryptoPunks. Guess the price. Yeah, $450,000.
It's known as the first ever profile picture NFT project. I think it's going to be worth at least $10 million in 10 years from now.
In total, he spent over $1 million buying NFTs from random artists on the internet to create his own virtual museum on the metaverse.
So this is my virtual museum. I bought from one of the OG digital background artists for $10,000. This one I bought from someone in Zimbabwe for $3,400.
And it gets even crazier. Ben and Mai now are creating their own NFTs. They went on the internet, drew an octopus, and gave it features like eyes, body, hats. Then they put that octopus in a program, and the program made 5,000 different images of an octopus. And this is what blew my mind. People were willing to pay $400 for every image just to own it.
So people want to be a part of a community, and specifically, our community is a learning community where we learn and grow in NFTs and crypto together. And they are willing to pay $500 for that, even if ultimately it's just an image.
Ben is either the smartest person in the world or the dumbest. But after knowing this guy for 5 years, I know I should listen when he speaks. People like Ben, Mai, and all these super smart engineers on the internet are excited about NFTs and crypto, and for good reason. Because they know this technology will change the world. The world's gone insane, you are insane, and you're making the viewers insane.
I hope you guys are insane now too.
Whether we like it or not, technology is eating the world. So instead of fighting it, let us embrace it.